Zuri'a wadda take zuriya ce mai rauni, ‘'ya'ya ƙanana, mutum idan ya mutu ya bar su, to ya ji tsoron abin da ya yi wa ‘'ya'yan wasu shi za a yi wa ‘'ya'yan nan nasa. In an bar masa wasiya, in bai cika ba, to ya yi hasashen shi ma in ba cika ba. Khafu alaihim, wadda suke tsoro wa wannan yara. Idan ka mutu ka bar yaro ɗan ƙanƙani, bai ma san waye shi ba, kai da kanka kana tsoron kai, to ina zai je, ya zai yi, su da su zo suna bara a gari, ko a'a su da su zamto gidan marayu, ko yaya? Allah ya ce to ku ji tsoron wannan. Falyattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, sannan su faɗi magana, magana tabbatacciya, magana mai kyau, mai daɗi, mai cike da tausayi da rangwame. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, lallai fa waɗanda suke cin dukiyoyin marayu zulman, da zalunci. Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim naran, iyakan abin da suke ci a cikin cikinsu wuta ne. Wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu za su samu wannan wuta mai cikakkiyar ƙuna. Allah ya kare mu. Mu dawo mu bi ayoyin nan daki-daki. Wannan ayoyi sun fara mana muƙaddima ne game da ilimin da ake kiran shi da suna ilmul mawarith, ko ilmul fara'id, ko ilmu tarika. Ana kiran sunan ilimin rabon gado da suna ilmul mawarith, ko ilmu alfara'id, ko ilmu tarika. Yana daga cikin mafiya ƙima a cikin ilimin addinin Musulunci, wadda kuma kusan a duniya shine ilimin da yanzu nan za ka ga mutum da shi, an jima ya manta. Ilimin da ke saurin ƙwacewa kenan, mutum ya zamto ya iya har ana nuna shi, amma in baya practice, yanzu nan in baya practicing ɗin ilimin, sai a nemi ilimin a rasa. Ilimi ne kuma mai tsokano rikici tsakanin mutane. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da aka zo karɓo sallah, Annabi tashiwa ya je karɓo ko Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar mala'ika Jibrilu yake turo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi saƙonni da dama, ya ce ka ce, ka ce, ka ce. Amma rabon gado ilimi ne fa wadda ya shafe mu da ni da kai, amma Allah da kansa ya raba shi. Kar ma a zo a samu wani rikici. Kaso mafi tsoka Allah da kansa ya zo ya raba, a ba wa wane kaza, in dai sunan wane kaza ne to a bashi kaza. Haka Allah ya bi ya raba wannan ilimi. Kuma yana daga cikin ilimi mafi girma, mafi kima, wadda ake gwada kwakwalwar mutum da shi. Insha Allah ta'ala, ko ɗan kaɗan in mun zo da mu dinga ɗan zuwa da allo ko a cikin ayoyi biyu ukun nan, ko ɗan kaɗan ku san yaya ya ake tsokano rabon, sannan ya ake sauke rabon. Da wannan ake sanin dukiya kaza na waye. Saboda a wannan zamani an kai matakin da da yawa, misali in an mutu, in mahaifi ya mutu ya bar iyalai a gida, mahaifiyarsu tana gidan, sai ga an ƙyale rabon gado. Ko in mai gida ya mutu, saboda wannan na wani ɓangare, wancan na wani ɓangare, wancan na wani ɓangare, sai a yi shiru. Hakan yana jawo rikici da dama, wadda dukiya ba a raba shi saboda wai tsohon gida ne. A'a, ba ka cewa kai ni na bari, a'a, sai dai in an raba sai ka ce na bar kasona. Amma ba za ka ce kawai a bar rabon gadon nan ba. Wannan Allah ne ya raba, dole a raba. Kuma da yawa suna cikin kuskure, suna ganin cewa ai to ai wannan tunda namu ne ya mu ya mu me ne sai an wani raba. A'a, dole a raba. In aka raba sai a yafe yafewa, amma tun sai an raba. Saboda girman wannan ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'allamul fara'ida wa 'allimuha nasa fa innaha nisful ilm, fa innaha nisful ilmi. Ku koyi ilimin rabon gado, inji Annabi, umarni yake mana. Yace in kun koya, ku yi ƙoƙari kar ku riƙe a wajen ku, ku koyarwa wasu, domin fa innaha wato ita, domin ita ce rabin ilimi. In ka same ta, ka samu rabin ilimi, sauran kuma sai ka nema a sauran ilimin muka.
Malamai sun damu da wannan ɓangare na rabon gado sosai, ta yadda an buga littattafai mafiya yawa wato akan ilimin rabon gado. Za ga babban malami Allah, amma Allah ya haramta masa ilimin rabon gado. Ana samu daga magabata har zuwa yanzu. To wannan ilimi yana da tushe, yana da rukunai, yana da ɓangarori, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. A doron duniya babu wadda ya fi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu wadda ya fi Zaidu sanin ilimin rabon gado. Ya ce afradukum Zaidan ko afradukum Zaidun, Zaidu shi ya fi ku ilimin rabon gado. Kaga wannan falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah maɗaukakin sarki ya keɓance shi, ya ba shi ilimin nan. Annabi ya zo ya kasa, yana so ya gwada maka a ɓangare kaza wane ya fi, a ɓangare kaza wane ya fi. Ya ce arhamukum ko arhamu ummati Abubakar, mafi tausayi a cikin al'ummata sayyidina Abubakar. Wa ashadduhum fi dinillahi Umar, mafi tsanani in dai an zo fagen addinin Allah. Shi in aka zo, ka san akwai wata rana wani ya zagi Annabi, da ya zagi Annabi kawai sai ya gudu. Sai Annabi ya ce ku nemo min shi ko a raye ko a mace. Sai ya yi shiga irin ta mata, sai ya zo gidan Sayyidina Umar ya ce ya Umar, ni ne wane wane wanda na zagi Annabi, ina so tun da kai ma baka gane ni ba, na kutso gari ba wanda ya gane ni, ka taimake ni ka kai ni wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na yi nadama in nemi tausayi. Kuma wal afu inda rasulillahi ma'mulu ko maqbulu. Yace afuwa wajen Annabi abu ne mai sauƙi, yanzu nan zai yafe. Sai ce to jira ni, kasan ya ce a kawo ka ko a raye ko a mace. Yana zaune tare da jama'a a zaure, jama'a suka ce kai ka gudu, don Umaru a mace ne kai ka ba a raye ba. Kawai ya gudu, da ya fita sai ya dan tsaya yana leƙowa ya ga yayin irin fitowa sai na Umar zai yi. Sai gashi ya fito da takwabi ba ma a cikin gidanta ba, ashe zai kashe ne, sai ya kashe, ce gashi na ya zo neman afuwa, na kawo maka shi. To sai na Umar yana da matuƙar tsanani a addinin Allah. Sai na Abubakar ta wajen sai na Umar ya je, sai na Abubakar ya je, da ya je samu sai na Umar, Abubakar ya mishi wannan bayani, sai ya kai shi kuma Annabi ya yafe mishi. To kaga arhamu ummati Abubakar wa ashadduhum fi dinillahi Umar. Sai ya ce to wanda ya fi su kuma sanin karatun Alqur'ani Ubay bin Ka'ab. In kana neman Qur'ani ka je ka ji sauti, ka ji kaɗi, ka ji madda, ainihin alkaɗiɗi alhaƙiƙi, to shine Ubay bin Ka'ab. Bayan shi sai kuma wanda ya fi ilimin rabon gado shine waye? Zaidu bin Thabit. Sayyidina Aliyu yana da ilimin rabon gado sosai. Abdullahi dan Mas'ud yana da ilimin rabon gado sosai. Haka Abdullahi dan Abbas yana da ilimin rabon gado sosai. Amma wanda ya fi shine Zaidu. Wata rana kawai wasu suka zo suka ce wane wane yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza, kafin su rufe baki sai na Aliyu ya ce amma kaza ya bari kuma kaza ne ko? Ka duba ilimin shi na rabon gado, amma duk da haka bai kai sayyidina Zaidu bin Sabit ba. Allah ya ba mu nasara. Wannan ilimi ilimi ne wadda gaskiyan magana sai an koye shi. Saboda yanzu za mu zo mu ce wane ya mutu ya bar 10,000, da ya bar 10,000 an fara rabon gado ba a gama ba, sai ɗaya a cikin magada ya mutu ya bar mata da jikoki da kaza. To ya za mu yi? Za mu raba, mu zo mu raba nashi, ko kuma shi za shi shigo cikin magada ne, tunda in an ce ba yaro jika shi ke gado, ya za a yi? To ana samun irin wannan sarƙaƙiya a rabon gado sosai. Kuma abin da ya fi shi ne a yi hanzarin raba gado. Mutum na mutuwa, yukhraju min tarikati alladhi halak haqqun ta'allaqa bi ba'd ma tarak thumma ma'unatun ko thumma ma'unahu fadainu dhimma isa'uhu wal irsu fil baqiyya. Kaga yukhraju ko tu'khadhu min tarikati alladhi halak, ana cirowa daga gadon wanda ya mutu, haqqun ta'allaqa bi ba'd ma tarak, haƙƙi kan abin da wannan ya bari wanda ke da alaƙa da abin da ya bari. Na farko ma'unatun ko ma'unahu, da a ɗauki shirin kai gawan mutum, Hatta katakon biso da ake sawa a makabarta haƙƙi ne akan dukiyarka idan ka mutu, ba haƙƙi ba ne akan gwamnati. An fahimta ai? Ba haƙƙi ba ne. Duk in kaga gwamnati ta yi, taimako ne, kuma in ta yi tsakani da Allah, aikin Allah ne, akwai lada. Amma haƙƙin in mutum ya mutu, ku sani cewa ko da kaya biyu na itace da ku siya ku kai shi da shi, yana kansa, ba kan gwamnati ba, ba kan wani mai hannu da shuni ba. Taimako ne in wani ya sauke maka, amma ka sani yana kanka. Likafaninka yana kanka. Haka turaren da za a sanya wa gawan yana kanka. A cikin dukiyarka ya kamata a cire. Amma idan aka zo ba a cire ba, wani ya ce na ɗauka, to ba komai, ya ɗauka. Ya ɗauka an bashi. Mai da za a sa a motan ɗaukan gawa a kai mutum makabarta, a dukiyarsa duka suke da haƙƙin cirewa. Amma idan aka cire wani ya bayar, ba matsala. An fahimta? Kar a zo ana nema. In dai ka mutu ka bari, to a ɗauko a dukiyarka a bayar. Kar daga mutuwan mutum a ce sai an sai da kekensa a yi shirin gawansa. In dai ya kai ga haka, kar a tsaya nema, a sayar da keken a je a yi hidima. Ya fito? To wannan shine ɗaya. Na biyu, sai a zo bashi. Bashi da mutum ya bari ba a jira. Ana kai mutum ana dawowa, abu na farko da za a fara shine a biya bashi. Na uku, sai a zo wasiya. Amma wasiya akwai sharaɗi. In ya fi ɗaya bisa uku na dukiya, to ba za a cika ya fi ɗaya bisa ukun ba. Idan mutum ya mutu ya bar naira 900,000, to duk wasiyan da ya bari, in ya ce in na mutu a ba wa wani kaza, in aka ga kazan nan ya fi 300,000, to 300,000 nan da a ciki da a ba wa mutum. An gane? Amma bashi, in mutum ya mutu ya bar 900,000, ana bin shi miliyan 1, da a biya 900,000, a kuma bi a nemo 100,000 akan magada. Kamar yadda idan ya mutu ya bar 10,000, magada za su ci 10,000. Haka in ya mutu ya bar bashin 10,000, za mu koyi rabon bashi. Yadda za mu koyi rabon gado, haka za mu koyi rabon bashi. Kuma da yawa daga cikinmu muna samun saɓani sosai akan misali, yanzu in aike ka, da na aike ka da 1,000, sai aka samu ragin naira 100. Shin ragin na mai aikan ne ko na ɗan aikan? Tsakani da Allah nawa yake? Amma dai ba haka ba ne yake faruwa. To ba za ka gane. An taɓa tambayan wani malami, Allah shi gafarta, ni ne aka aike ni da naira 1,000, da na je sai mai shagon ya ce tun da kai ka zo, tun da kai ka zo, ai an zo da cin hanci, na rage 100. Ya ce to wannan ɗarin ka ga dai da ba ni na je da ba za a rage ba. Ya ce to yadda kake so ka gane haƙƙin waye, abin da zai faru shine idan ka je ka kashe ɗarin, sai mai aikan ya ce ko mayar ba irin wannan ba, a nan za ka gane nawa ye. Sai ya ce Allah shiga wata malam, na gane. Yawwa, Allah ya gafarta mana. Saboda haka gado ana raba shi ne bayan an cire haƙƙi, wato an shirye mamaci tsaf ya tafi lafiya, an cire mishi bashinsa. Muna ta labarin mamaci mamaci mu ɗin nan ma fa, iya alƙawarin da Allah ya mana, ba wanda Allah ya mishi alƙawarin cewa zai samu kuɗi, ba wanda Allah ya mishi alƙawarin zai siya mota, ba wanda Allah ya mishi alƙawarin zai gina gida, amma kowa Allah ya mishi alƙawarin zai mutu. To tunda ba maka alƙawarin zaka gina gida ba, menene wannan ɗaga jijiyar wuya? Kai ka samu aiki kaza, ka je kasuwa kaza, ka yi kaza, rabonka da in Allah ya ka fita ka nemi sababi zai same ka. Abin da ya zamto maka dole ba makawa, ka shirya masa, ka masa shiri. Me wannan abun? Mutuwa. Kowa kowa sai ya mutu. Almautu babun wa kullun nasi dakhiluhu. Mutuwa ƙofa ce, kowa sai ya bi ta wannan ƙofa. Kowa ima'un wa kullu ko ka'sun wa kullun nasi sharibu. Ruwa ne wadda kowa sai ya sha. Yanzu nan da muke zaune, na tabbatar cikinmu babu wani mai shiri na musamman wanda zai ce ina so ko yanzu Allah ya zo ya ɗauke ni. Akwai matsala. To kuma ba mu fara shirin yadda za mu tafin ba, kuma haka mutuwan za ta zo ta same mu ba mu shiryan ba. To sai yaushe? Kowa ya shafa wa kansa ruwa.
Allah ya gafarta mana. Waɗannan ayoyi, kamar yadda muka ce, farko, lirijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Ko Allah madaukakin sarki da ya zo sai ce mazaje, bai ce lizzukuri ba. Ta yaushe ake dawowa ar-rajul? Yaushe kuma ake dawowa az-zakar? Yaushe ake dawowa ar-rajul? Yaushe ake dawowa az-zakar? Ana dawowa az-zakar daga lokacin da aka ce mutum ya faɗo duniya. To yana cikin, in namiji ne yana cikin zukur, in mace ce tana cikin inas. Sai sa lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inasan, ba rijalan ba, wa yahabu liman yasha'u az-zukur. Bilal bin Rabah aka zo aka ɗaura mishi katon dutse akan kirjinsa, ana gana mishi azaba, ana jijjiga shi saboda yaƙi, yana fa bawa, saboda yaƙi ya bar addinin da ba yaƙi ya bar addinin musulunci. Aka dinga jan shi a garin Makka, a cikin sahara da duwar watsu na garin Makka, ana kukkuje shi saboda ya ƙi karɓan wani addini ba musulunci ba. Bilal ba abin da ke maimaitawa sai ahadun, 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 ahadun. Imani ne daga can cikin zuciya ke hawa harce ke bayyana a duniyan. In ya ce ya bar addinin musulunci, ai man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, ko baya da matsala, amma ya ƙi barin addinin musulunci saboda shi kafiri bai da amana. Kana barin musulunci da iya kashe ka, sai ya zama to kayi mummunan ƙarshe. To Bilal a wannan yanayi, ku duba, saboda girman imanin da ke zuciyan Bilal, kawai sai Allah ya sauke akan wannan jajircewa da Bilal yayi, sai ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila, wa ma baddalu tabdila. Basu canza ba, basu bar addinin sunnan ba. To kai yaya? Wani akan allura wallahi sai bar musulunci, wani akan taliya. Allah ya shirye da mu. Allahu akbar. Allah ya shirye shi. Allah sa ba kai ba ne abokin. Lirrijali nasibun. To namiji, matakin ɗan ƙaramin yaro da ke cikin ciki ana ce shi baby ko? To sunan shi janinun. Mu haura mu je sabiyun, mu haura mu je tiflun, mu haura mu je waladun, mu haura mu je shabun ko fata, mu haura sai mu je rajulun. Ashe rajulun sai an yi gumurzu, an yi ƙyanda, an yi kurga, an yi kashin haƙori, a haura a je a dawo rajul. To dawowa rajul ba ƙaramin aiki ba ne. Allah ya saka wa maza da alheri. To walin nisa'i, su ma mata Allah ya saka musu da alheri. Kafin zuwan musulunci, rabon gado ba a rabawa da mata, su ma matan suna cikin gado. Idan babanka ya mutu, in aka zo rabon gado, mahaifiyarka ta shigo cikin rabonka, haka da a baka. In ta shigo cikin rabon ɗan uwanka, haka da a ɗauki mahaifiyarka a bashi. Wallahi kafin zuwan musulunci su ma mata kayan gado ne, amma da musulunci ya zo sai ya girmama su. Da Allah ya zo kawai ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walida, yana da dama ya ce lirrijali nasibun min walin nisa'i nasibun, ko ya ce lirrijali walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Amma saboda abin ya fito filla filla, ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna, ya ce walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna. An gane? Saboda ka gane yadda maza suke da shi, haka mata suke da shi. To a farkon musulunci babu wani lizzakari misul hazzil unsayaini, saboda girman mace kawai idan namiji zai samu 1000, mace ma 1000 nan za a bata. Kaga ashe mace ta samu daraja. Ba addinin da ya kimanta ta kamar addinin musulunci, amma ita kuma ba addinin da take walakanta shi kamar addinin musulunci. Ko biki aka je, in kana so ka ga shiga na gaske, shiga kamar da a hau mimbari a ja sallan juma'a, ka samu maza. In kana so ka ga shiga kamar an shirya, an buɗe wuta, an yi ana shirin shiga, ka samu shiga mata. To mata sai su juya shigan da namiji in yayi ba matsala, sai ga mata su suke yi. Shigan da mace in ta yi akwai matsala, sai ga kai, Allah ya gafarta mana. Amma gaskiya mata ba su karɓi addini yadda ya kamata ba.
Sai ‘yan kaɗan. Allah shiryar da su da mu. Wa iza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu. Allah ya ce idan suka zo, in an zo da a yi rabon gadon nan, sai makusantan mamaci suka zo wajen rabon gado. In an zo rabon gado, in ba a kira ka ba, don Allah kar ka je kwaɗayi. Amma in ka je kana da kuma rauni, ya halatta a ɗan ɗauki wani abu a baka. E, ya halatta a ɗauki wani abu a baka, sawa'un makusanta ne ko kuma waɗanda suke nesa ne da wannan magada, to ya kamata a ɗan ba su wani abu. Wannan ba matsala ba ne, ba cin dukiyan marayu ba ne, Allah ne ya yi umarni da haka. Amma fa in ba a ba su ba, ba komai, sai a ce musu ƙaulan ma'arufan, wa ƙulu lahum ƙaulan ma'arufa. Alkalimatu tayyiba sadaqa, qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin itba'uha adha. Mutun ya zo zaka bashin, ka ce kafiya na ci dalla gashi, wallahi ka tashi ka bari, kar ka karɓa, kar ka karɓa. Man yahun yashulul hawanu alaihi mali jurhin bi mayyitin ilamu. Wanda ya riga ya walakanta kansa, in aka walakanta shi akwai abin da yake ji? Babu. Yau in mutum ya mutu, sai ka zo ka samu gawansa, sai ka ce ka bubbugi gawan, ka nan naushe shi, akwai wani abin da gawan zai ji? To ya riga ya mutu, ba za ka sake kashe gawa ba. Saboda haka don Allah kar ka walakanta kanka. Yana daga cikin abin da zan faɗa muku, ya ku alarammomi ustazai, ka sani wallahi walakanta kai ba ustazanci ba ne, raina kai ba ustazanci ba ne. Ka je ka tsuguna ana walakanta ka, kana ƙara miƙa kai, wannan ba ustazanci ba ne, hauka ne da shiririta. Saboda kar ka yadda ka walakanta kanka. A miƙo maka ana kai da Allah tafi, haba, dole ne ka bar mishi. Sai sa wani ya burge ni yanda ake nuna min a waya, an kawo mishi irin taliyan gwamnati, taliyan 'yan siyasa da aka kawo mishi ƙofar gida, ɗan ƙaramin taliyar, ɗan buhun ƙaramin taliyan nan fa, da ɗan shinkafa ɗan mudu kaɗan, wai gashi nan, amma za a ɗan ɗauki hoto. Sai ce minti 1, ya shiga gida, ya sa babban riga, ya sa hula tana ƙyalƙyali, ya fito yana ƙombo haka, yana ɗaɗɗaga kafaɗa. Yana fitowa sai ce ina masu kawo saƙon? Sai ce da wata nan. Sai haka kamar shi ne mai miƙawa. Ya ce a, sai suka ce a haba Allah shiga bata, sai ka ce kai ne mai mamu sadaka. Ya ce abinda kuke so ba shi nake so ba, abinda nake so kuma ba shi kuke so ba. To la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To a faɗa musu magana mai daɗi don Allah, in ba za ka ba wa mutum ba, kar mutum ya zo bara wajen ka ce kai da Allah tafi ka ba mu waje. A'a, yanzu nan sai ya ce Allah ka ba mu da kanka, in ka ba su ba sa ba mu. Saboda haka don Allah, ko bara mutum ya zo, Allah ya ba da sa'a, ya fi sauƙi akan ka bashi ka zage shi. Eh, kayi asarar ladanka kuma kayi asarar dukiyanka, kaga 2-0. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku. Kawai abin da ake faɗa maka shine kayi ƙoƙari ka bar baya da kyau. In an bar maka marayu, ka riƙe su da kyau. In an bar maka wasiya, ka cika wasiya da kyau. Kar ka cutar da marayu, saboda baka da tabbacin naka ba za su dawo marayun nan ba. Allah ya gafarta mana. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, wallahi Allah yana faɗa muku cewa kuna cin wuta. Cin dukiyan marayu, cin dukiyan marayu akwai matsala. Abin da ka ce ka taimaka mishi, ka taimaka mishi, kaga yana daga cikin matsala a addini a ce mutum ma yana cutar da maraya. Wai fa ka ga maraya ka shafa kansa kawai yayi farin ciki, kana da gwaggwaban lada na musamman. Mai kula da maraya Allah ya gafarta. Kuma azabar cutar da maraya. In an ce falalan sadaka, akwai matsalar ruwa. Kullum an faɗa maka ka fahimci Allah ya gafarta mana, Allah ya samu lafiya. Lallai lallai sha'anin marayun in kana gidajensu ka gane cewa akwai aiki. Mun bar baya da insha Allah ta'ala.
Mu tashi da yardan Allah hadisi na 71 ko? Na'am. An Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Bisa sai na Umar, Ibn Umar ake ce mishi radiyallahu anhu ma, saboda da shi da babansa musulmai ne. An gane? An Ibn Umar radiyallahu anhu ma, hadisi Allah Umar, Allah ya kara masa yadda, ce: ij'alu akhir salatikum layli witra. Sanya sallolin ku na ƙarshe bacci, na ƙarshe zan wutri. Me wutri? Raka'a ɗaya ko raka'a uku ko raka'a biyar ko raka'a bakwai. An gane? Da ka zamto baka nafila da dare kwata-kwata, gwanda idan ka dawo gida ka yi hanzarin alwala, ka yi raka'a ɗaya, ka yi bacci. Allah ya gafarta mana. Yana daga cikin abin da ke ƙara ƙarfin hadda idan ka ɗauki ayoyin da muke fassara wannan yanzu fa wani marawa muna ta fassara ayoyin baya haddacewa. An baka daman hadda ne, yadda ka haddace fassaran, ka je ka zauna ka yi, ka tiƙa, ka niƙa, ka niƙa, ka tashi ayoyi biyu uku ne ka yi sallah da su. In an zo sallah ka karanta su, ka karanta, ka san fassaran shi, ka yi aiki da shi, me ya rage? Ka dawo ƙwarya ƙwaryan sahabi ta akhara an zamanihi, sahabin da ya ɗan jinkiri bai zo da wuri ba kenan. To saboda haka ka kai ma ka dawo burbuɗin sahabbai. Don Allah a dinga ƙoƙari, in ba a haddace ba, ko da uku uku ne, wata ran sai ka haddace Nisa'i. Yanzu da kana haka wa Bakara da Ali Imran da muka yi, da yanzu ka kusan izu 10. Allah ya sa mu gane. Dama ce dai in muka yi wasa da ita da ta wuce. To in ka zo da daddare, kawai ka ɗauki alwala, ka yi alwalanka mai kyau, ka tashi ka yi nafila raka'a ɗayan ka talfa ɗaya. Kuma in ka yi daɗin abin, ka yi wa kanka ne, ba ka yi wa kowa ba sai wa kanka. Asusunka ne, in ka sa ka ajiye wa kanka ne. To kaga da iya yi wa asusunka na duniya na kuɗi ka gama tarawa, ‘'ya'yanka su zo su ɗiba. Amma shi sallah in ka tara wa kanka ka tara. Saboda haka ij'alu akhira salatikum bil laili witra, a sanya shi wutiri. Hadis, a karanta wannan hadisin. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ij'alu akhira salatikum bil laili witra, muttafaqun alayhi. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma zala ar-rajulu yas'alu an-nasa hatta ya'tiya yawm al-qiyamati laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, muttafaqun alayhi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa mutum bai zai gushe ba yana roƙon mutane, kullum hannunsa ƙasa, yana jira a miƙa, ya je ya roƙa bayan yana da wadata. Ya bai gushe ba yana roƙon nan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, har sai ranar alƙiyama ya zo fiskansa babu tsokan nama, babu alaman nama. In ka ga mutum a ranar alƙiyama ɓangarensa ɗaya a shanye, to yana da mata biyu ne. Kaga muka ma alhamdulillah, yana da mata biyu ne, ɗayan bai riƙe ta da adalci ba. To ɓangare in uwar gida ce, sai ga nan ɓangaren a shanye, in amarya ce, ka ga nan ɓangaren a shanye. To in kaga mutum haka, alaman bai riƙe gidan da kyau ba ne, ya ci amanan ɓangare ɗaya. Amma in kaga mutum ya zo lafiyayye, to ya wuce nan. Eh, ko kuma Allah ya kaddara yana da mata ɗayansa. Allah ya sa mu dace. Yawwa, to alaman kenan, alaman wannan kenan. In kaga mutum ya zo ranar alkiyama ya ɗauko Najeriya, kaga map ɗin Najeriya a kansa, to wallahi an bashi Najeriya ne ya ci amananta. Eh, shugaban ƙasa ne mara adalci. In kaga mutum da Bauchi, gwamna ne mara adalci. In kaga mutum da doya a kansa, ya riko doya ƙatoto, to ɓarawon doya ne a duniya. To saboda haka akwai signboard a lahira. Kana ganin mutum da ka gan shi da wannan, to kana ganin mutum ba kamar ne, to alaman wannan yana roƙo kenan a duniya. Allah ba mu da roƙo. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, mu karanta hadisin shi ma.
An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama alladhi tafutuhu salatu al-asr ka'annama wutira ahlahu wa malahu, ko wutira ahluhu wa maluhu. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda ya bari sallar la'asar ta kubuce masa, take wuce masa, bai yi akan lokaci ba, yana zaune a gari ba matafiyi ba, to ba mara lafiya ba, sallar la'asar ta kubuce wa mutum bai yi ta akan lokaci ba, to kaman yayi hasaran dukiyansa ne da iyalansa. Haka mutum ya kamata ya ji. Baƙin ciki da damuwa da kunci da ya kamata ka samu kanka, alaman kana da cikakken imani, shine kaman kai asaran iyalanka gaba ɗaya, a ce sun kama hanyar Kano duka sun mutu, ko kuma ka zo ka samu dukiyanka duka yayi gobara ya ƙone. Ya zaka ji? Zaka shiga cikin kunci da damuwa ko? To haka ya kamata ka kasance idan ka rasa la'asar. Ashe tana da girma. Hafizu ala salawati was salati wusta. To wani wallahi a wajen aiki ne, aiki kawai yayi yawa sai ga yar sallar la'asar. Wani customers ne suka yi yawa kawai shikenan sai ya gan shi bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ya fifita rayuwar. Ana kiran la'asar malam. To wannan an ce la'asar ne, ana nufin sallolin ma gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana. Mu karanta hadisin an Ibn Umar. Waye musulmi a nan? Waye musulmi? Wanda ya tabbatar shi musulmi ne, ina roƙon Allah ya sa shi a aljanna. To bari mu ji ko waye musulmi. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al-muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi ne. To dan uwa kuwa la yazlimuhu, baya zaluntansa. Ko mulki Allah ya baka kake zalunci, alaman ya gwada kai kan kai dai dan uwan ɗayan ne, ba dai dan uwan mu ba. Eh, la yazlimuhu, baya zaluntansa, wala yuslimuhu, baya sake hannunsa ya miƙa shi. Za mu gane. Man kana fi hajati akhihi, wanda ya shiga cikin damuwa da buƙatan ɗan uwansa, kana Allahu fi hajatihi, Allah zai shiga cikin damuwarsa da buƙatansa. Kana biya wa ɗan uwanka buƙata. Kun tuna labarin bawan Allah da ya zo masallaci yana roƙon Allah kwangila, wani ya zo yana roƙon Allah 2000, wannan yana Allah kwangilan miliyan kaza, kwangilan miliyan kaza, wannan ya zo Allah 2000, Allah 2000, sai mai 2000 miliyan shi ya fi na mai wannan kwangilan tashi. Sai ya je yana shiga mishi addu'a, kar shi ma daga 2 miliyan ya dawo 2000. Sai ya haka ya laluma, sai ya ga 2000, sai ya miƙa ya ce jika, ya ce Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode, ka karɓi na wasu rana wannan. Ya yi gaba, haka shi ya riga ya wuce. To kai musulmi, a ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, in ka shiga buƙatan ɗan uwanka, wallahi yana daga cikin alama na allantakan Allah. In ka cire 100 ka bayar da yaddan Allah, sai kaga 1000 ya dawo. Ka gwada ka ga ikon Allah. Allah ya gafarta mana. Wa man farraja an muslimin kurbatan, kowannan zaman gumi aka ce an wuce da kai, ka wuce. Ko kai Allah, Allah ka tsallakar da mu. Wa man satara musliman, duk wanda ya rufe wa lulluɓe wa musulmi asirinsa, Allah ya nuna maka asirin dan uwanka, ka rufe masa, in dai musulmi ne, so satarahu Allahu yawmal qiyama, kai ma Allah zai lulluɓe ka daga matsalolinka ranar alkiyama. Allah ka lulluɓe mu daga matsalolinmu. Kullum addu'ar mutum shine Allah ya rufa mana asiri, ko ba haka ba ne? To in Allah ya tona maka asiri akwai damuwa. Allah ya gafarta mana. Na'am, na'am. Eh, wai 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 wai, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Kai kai, bari mu zo, da mu zo. Dai tsokano dai ta da liƙi, kaga ta da liƙi kuma sai faci. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mankibi. Kaji girma da daraja na Abdullahi dan Umar, ya ce annabi ya dafa kafada ta. In kaji akhadha bi mankibi, ba yana nufin ya ɗauki kafada ta ya riƙe ba ne.
A ya dafa kafaɗa ta. Faqala, ya ce, kun fi duniya ka annaka gharibun, ka zam a duniya kaman kai bako ne, aw abiru sabilin, ko kuma mai wucewa akan hanya, matafiyi kenan. Wanda ya zo dai je Kano daga Bauchi, sai ya tsaya a Babaldu, me iya tazaran abin da zai yi? Ko ya siya dabino ko ya dan zagaya, haka ne? To sai ka tsaya, sai ka ce, sai kake tambayar jama'a, wallahi ni matafiyi ne, da Allah ina dan samu gidan dan gida. Kaga akwai alaman mental problem a tare da kai. To kamar haka in ka zo, kun fi duniya ka annaka gharibun. Wannan sakankancewan mun nan, wai an ce wa wani magabaci za a samu wasu mutane a duniya za su zo su yi rayuwa shekara 60 ko 70, shikenan sai mutum ya mutu. Ya ce alƙur'an, kun san irin rantsuwansu, in na samu kaina shekara 60 ko 70 na san zan yi, kawai dan samu wani inuwa ne in tsaya ta ibada har zuwa wuce. To mu kuma anan ne da ga ana ƙaryan gini, ana kaza, ana kaza, ana kaza, alhali wucewa za a yi. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu dace. Bisa ga abin da Malam Nuru ya faɗa, hadisin baya yana buƙatan sharhi mai girma, amma ba lokacin sharhi. Amma dai ina maimaita mana cewa na farko, rufe asirin mumini. Qabihun min al-insani yansa uyubahu wa yadhkuru aiban fi akhihi qad ikhtafa walau kana za aqlin lama aba ghayrahu. Wallahi mutumin kirki ko mutumin banza shine wadda je ya lulluɓe asirin dan uwansa, yau kuma saboda ya mishi wani abu sai ya tona asirin dan uwan nasa. Da mai hankali ne da bai tona asirin nan ba, domin shi ma yana da abin da aka rufe a kansa. To game da neman aure, mun shasha faɗa cewa abubuwa guda shida ba gulma bane. Abubuwa guda shida ba gulma bane. Alqadhu laysa bi ghibatin fi sittatin: mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhirin wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkarin. Mutum shida idan aka zo fagen su, in kai magana akan su ba gulma bane. Misali, an zo neman aure, aka ce maka da Allah me da ka ce game da wacce, kai kuma alhali ka san 'ya'yanta bakwai a hanya, sai ka ce kai ai wacce in dai kirki ne ai ba a magana. Kaga ka lulluɓe mata asiri ko? To ba a nan bane, ba a fagen neman aure bane. Ka ce eh gaskiya tana da girmama mutane, daga cikin kimanta mutanen da take da shi akwai Allah ya kaddara ma 'ya'yanta bakwai a hanya. Ya halatta idan ka zo ka yi bayani, wane wane, eh mutumin gaskiya kat ne. To ni tambayan da zan maka shine, idan kanwarka, idan ya zo, in misali kanwarka zai aura, tsakani da Allah zaka bashi? In ka ce eh, to shikenan. To in mutum yana da matsala, a faɗi matsalan, sai aga za a iya rayuwa da matsalan ko ba za a iya ba. Baya wasa da sallah, baya wasa da sadaka, baya wasa da sada zumunci, amma dai baya wasa kuma da mola wiwi. Za ku iya? Eh, to gashi. To ya halatta a fito a faɗa, wannan ba matsala ba ce. Na san shi ciki da bai, amma abin da na sani kaza. In aka zo, in ka san ba za ka yi wa mutum adalci ba, to ba dole ba ne ba da shaida akan hidiman aure, ba dole ba ne. Sai ka ce gaskiya kai a samu wani, saboda akwai tsama tsakaninmu, tsaman nan dai iya hana na mishi adalci, a je a samu wani. Saboda wasu ana iya samun matsala, saboda wani ma baya so a zo wajen wane neman tambayan auren shi, saboda ya san wane ya suke. To wanda zai maka adalci, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. An gane? A daidai nan da mu tsaya insha Allah ta'ala. Yau ɗaliban ATAP sun ce insha Allah ta'ala za a je a yi karatu tsakanin magariba da isha'i a masallacin juma'a na cikin ATAP, wadda ina ga kaman za a yi karatu ne akan abin da ya shafi amana. Amana, don na ga alaman kawai shine abin da muka fi wasa da shi a wannan zamani. Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Kai, ba mu yi karatun halka ba ko? Subhanallah. To kuma tso da sauri al'umma halka. Lokacin ya tafi. Na'am. Eh, wanda yake da dama, wanda yake kusa da wajen da sauransu. Insha Allah. Na'am. Eh, a can wani dattijo mara hula na bayan, insha Allah. Yawa waɗanda.
Suka zo da abin da muka ce a zo da shi ɗin nan, injiniya Allah ya shi zuwa.
Bayar ma mata sadakin su a hannun su.
Shi kai halin na gajiya. Kai ne? Na malam yau malam Nuru can. Je ka wajen shi. Wajen malam Nuru ka ce kai sabo ne. Insha Allah.
وإن طبن لكم عن شيء منه
Nafsin ba.
وإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Inda kansu suka ji sun rage muku wani abu a cikin sadaki, to ku ci shi kuna da farin ciki. Wala tu'tuha amwalakum, kar ku maida ma wawaye dukiyarsu, allati ja'ala Allahu lakum, wanda Allah ya sanya a kanku qiyaman, kuke kula da shi, warzuquhum, ku azurta su, fiha, a cikin sa, waksuhum, ku suturta su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu zantuttuka zantuttuka mai daɗi. Wabtalul yatama, ku jarrabi marayu, hatta idza balaga nikaha, har sai sun kai shekarun yin hankali. In anastu minhum rushdan, idan kun hararo shiriya daga gare su, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku maida musu da dukiyarsu. La ta'kuluha israfan, kar ku ci dukiyan da wuce iyaka, wa bidaran an yakbaru, wa bidaran.
Tare da wai jinkirta shi har sai sun girma.
Na tare da jinkirta shi har sai girma. Kaman kana ganiyan, duk wanda ya kasance wadatacce ne shi,